Mu magani da muke sha na lafiya muke sha, mu lafiyayyu ne kuma mu masu tsafta ne. Ba wani abu a bayan fage, gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Jam'iyyar APC ta tabbatar bata ci zaɓe a jihar Kano ba. Ni zan rantse billahi azimu ba su ci zaɓe ba, NNPP ce ta zaɓe, amma duk cikinsu ba mai rantse miki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kullum ba mu da aiki sai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yake ta ba mu nasara a wannan shari'a da aka shige ta ta kotun Allah ya isa da muka tafi za a yanke hukunci nan da ɗan lokaci kaɗan. Kuma muna godewa alƙalan Najeriya da kuma su kansu hukumar zaɓe ta Najeriya, saboda idan hukumar zaɓe ta Najeriya da alƙalai na Najeriya suka tafi akan wannan tsari, to za su ceto al'ummar ƙasa, za kuma su taimaki kansu, su taimaki rayuwarsu. Saboda babu inda talaka zai kai kuka a share masa hawaye illa kotu, ita ce kankat. Idan har wanda yake ganin an zalunce shi zai kai ƙara kotu, kotu ba ta yi abin da ya kamata ba, to ƙasa ta mutu, ƙasa ta lalace. Don haka muna gode wa shi wannan alƙali da aka zauna, wanda ya fito sanar da cewa a cikin ƙararrakinmu guda 9 a ɗauki guda ɗaya wacce zai zauna a kanta, zai kuma yanke shari'a a kanta. Kuma alhamdulillahi an yi magana a kan zuba ƙuri'a da APC ta ce mun zuba ƙuri'a 160,000 da wani abu na jabu. To alhamdulillahi ba mu ba, ba lauyan jam'iyyar NNPP ba, lauyan INEC AB Mahmud San gangaren a harkar lauyoyi, kuma lauyan INEC shi ne ya je ya kare Abba Kabir Yusuf a kotu. Mu lauyoyinmu ma ba su yi magana ba, shi ya fara magana. Aka tambaye shi wannan ƙuri'u da ake cewa ƙuri'u ne jabu wanda aka zuba 160,000 da wani abu.
Babban Alhaji, baka ganin idan aka ji kuna godiya ga alƙalai, baka ganin kamar mutane za su ɗauki kamar da wani abin a bayan fage?
Ba wani abu a bayan fage, gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Jam'iyyar APC ta tabbatar bata ci zaɓe a jihar Kano ba. Ni zan rantse billahi azimu ba su ci zaɓe ba, NNPP ce ta zaɓe, amma duk cikinsu ba mai rantse miki. To don haka lauyan INEC ya tashi ya yanke hukunci akan wannan ƙuri'a, ya yi wa kotu bayani akan wannan ƙuri'a da suke cewa mun zuba ta 160 da wani abu. Alƙali ya tambaye shi wannan ƙuri'a taku ce? Ya ce tamu ce ta INEC. Sahihiya ce? Ya ce sahihiya ce. Mai kyau ce? Ya ce mai kyau ce. Ba cushe aka yi ba, ba cushe aka yi ba. Da haka lauyan INEC ya tabbatar wannan ƙuri'u na Abba Kabir Yusuf ne. Muna gode wa wannan lauya da ya faɗi gaskiya, har a wajen Allah ya fita. Kuma aka yi magana akan maganar ba ɗan jam'iyya ba ne. Nan ma lauyan INEC ya ce jam'iyyar NNPP ita ta kawo Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takara, ta kawo INEC. Kuma sun duba jam'iyya ta NNPP sun cika ƙa'idoji na kawo ɗan takara, kuma ba su zo sun ce sun canja ba, kuma sun gamsu da Abba Kabir Yusuf shi zai musu takara a NNPP. Da haka INEC ta gamsu, ta yadda, kuma ta gaya kotu Abba ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ya ci gwamnati.
To ku jira a ƙarƙare mana hukunci.
Muna gode wa Allah.
Koma ciki.
Wannan addu'a da al'ummar jihar Kano suke yi, da al'ummar ƙasa, da al'ummar duniya suke wa Abba Kabir Yusuf, ba abin da za mu ce sai godiya. Kuma alƙali ya ce shi ba Kano zai duba ba, shi Najeriya zai duba. Najeriya ta zuba wa wannan shari'a ido ta jihar Kano da duniya gaba ɗaya. Ya ce zai duba ta, zai gaskiya. Shi ma muna yaba masa. Kuma muna so mu tabbatar da 'yan jam'iyyar APC a wannan tsari da ake tafiya, shugabanninku suna zuwa suna gaya muku magana da ba haka take ba. Abin da aka faɗa a kotu sai su zo su faɗi akasin haka.
To babban Alhaji, ku jira mana a ƙarƙare shari'ar mana kan murna ta koma ciki.
Ai ba wai ca muka ce kar a ƙarƙare ko a ƙarƙare ba, mu magana muke na abin da alƙalai da INEC suka ɗauko na shari'ar jihar Kano, muka ce mun yaba musu. In dai an tafi a haka, to za a canja shari'ar Najeriya, kuma duk mara ƙarfi in ya kai kukansa ga kotu ya tabbatar za a share masa hawaye. To abin da nake so in tabbatarwa da su shugabanni na APC, ku dinga gaya magoya bayan ku gaskiya, ku daina yaudarar su, ku daina musu ƙarya, ku daina faɗa musu abin da ba haka aka yi a kotu ba. Lauyoyi sun faɗa, alƙalai sun yi magana, jaridu sun buga, kafafen yaɗa labarai sun yi duk abin da ya faru a kotu an magana, kuma al'umma sun ji. Amma kun zo kuna faɗar akasin haka. Kai a ruwa ba lauya ba, ba alƙali ba. Musa Ilyasu Kwankwaso ba lauya ba, ba alƙali ba. Gali Sadiq ba lauya ba, ba alƙali ba. Gaba ɗayansu masu maganganun ba lauyoyi ba, ba alƙalai ba, amma sun zo suna faɗan wai abin da ya faru a kotu. Ga kuma lauyoyin ga abin da suka faɗa, alƙalan su ma ga abin da aka gaya musu, amma su kuma sun zo suna juya wa magoya bayan su ƙwaƙwalwa na suna nuna musu su lalle dole Gawuna ne zai zo jihar Kano. Ai ba Gawuna ba ku ne kuke bayarwa ba.
Amma ai ba a ce kun ci zaɓen ba.
Ba a ce mun ci zaɓe ba, amma Allah shi ya ce mun ci zaɓen.
To baka ganin shari'a kamar mace ce mai ciki, ba a san me za ta
Kuma ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf. Za ta haihu ga Abba Kabir Yusuf da yardar Ubangiji. Allah baya zalunci, Allah baya goyon bayan zalunci. Su sun sani, sun san ba su ci zaɓe ba. Sun sani, sun san talakan jihar Kano bai zaɓi jam'iyyar APC ba.
Amma jam'iyyar adawa tana ikirarin fa kun fara shan magani.
Sun cizguna wa al'umma, sun cizguna wa talakawa, sun yi abubuwa, sun dawo da jihar Kano baya, sun dawo da jihar Kano kar jam'iyyar APC. Da haka Abba Kabir Yusuf a cikin wata 7 ya zo ya farfado da ita, ya saita ta, kuma da yardar Ubangiji addu'ar da ake yi ga ta nan tana ta tafiya. Babu addu'a mai karɓuwa illa wanda ba baka sa ba ya je yana addu'a, yana saukar Qur'ani, yana yanka.
To babban Alhaji, wai da gaske kun fara shan maganin ne?
Magani na me? Babu wanda baya shan magani, babu wani ɗan adam da ba shi rashin lafiya ba ta kama shi, kuma babu wani ɗan adam da baya zuwa asibiti, kuma babu wani ɗan adam da zai ce shi tunda aka halicce shi bai taɓa zuwa ya nemi magani ko ya sha magani ba. Amma muna so mu gaya miki, mu magani da muke sha na lafiya muke sha, mu lafiyayyu ne, kuma mu masu tsafta ne, kuma mu to abin da nake so in gaya miki, mu muna da gaskiya, kuma muna gode wa Ubangiji da ya sa mu akan wannan layi na tafarki madaidaici akan mu taimaki 'yan jihar Kano, mu sa su a tafi makaranta, a samu sana'a, a kai ɗalibai ƙasashen waje, a kai ɗalibai makarantunmu na jihohi na ƙasashenmu, domin a ceto talaka daga cikin halin da yake ciki. Da haka mu wannan addu'a da jama'a suke yi muna tabbatar muku ta karɓu, kuma in Allah ya yarda za a tabbatar da Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da gwamnan jihar Kano, kuma a dawo a ci gaba da aiki tuƙuru. Allah baya zalunci, Allah baya cutar wanda yake da gaskiya. Da haka muna roƙon Allah, mun gode, mun gode da ni'imar da kai mana, kuma Allah ya sake tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf gwamnati a wannan jiha tamu mai albarka.